Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 25.
Yana kallo na don mugunta har na yi alwala na yi sallah, sannan ya ce, "Ashe 12, na zaci ƙarfe 5 ma ai yanzu." Wani takaici ya kama ni, na koma resting chair na kwanta abina sai bacci. Bacci na yana nisa ya dawo ya ɗauke ni har da min shillo ya kwantar da ni. A bacci na ji kamar an ɗauke ni, ban iya tunawa ba sai da na yi bacci ya kwanta a jikina. Kuka na saki ina dukansa a hannu wajen ciwonsa. Zafi ya ji ya koma gefe can inda yake, sai da baccinsa ya zo sannan bai san ma ya yi baccin ba. Har da makara sai da na farka na ganni inda nake kwanciya, ina tashi na yi brush da alwala na fito, sannan na tashe shi na ce, "Mun makara." Tashi ya yi shi ma ya yi brush da alwala, da ke yanzu kwana 3 yana yin abinsa da kansa. A ɓangaren su Kadada kuwa, ranar da suka dira a ƙauye 'yan gida suna ta murna, ana ta zuwa sannu da zuwa, yara har sun waye sun zama 'yan birni. Ashariyar ce kawai ke tashi, ba ga yaran ba, ba ga manyan ba, maza da mata kowa narkota yake. Kadada ta ce, "Har na yi ja, haba kuna cikin bala'i." Ta Hantsi ana ta kallon gashinta wai ya sha kyau, ana ta yabawa. Gwamma ta zo ta ce, "Wannan ai iskanci ne kuka koyo." Kadada haushi ya kama ta, dama Gwamma kakar kowa ce, su ne tsofaffin gidan. Ta ce, "Don Allah kwashi gashin hammatarki ki ƙara gaba." Gwamma, "Haba, gashi kin yi ɗaurin ƙirji, jibi fa gashin hammatarki sai ka ce an yi adon allurai a jikin bango cako-cako." Ta Hantsi ta ce, "Ba za fa su waye ba." Gwamma ta ɗuro ashariyar ta ce, "Me kuka kawo mana?" Kadada da ta Hantsi suka kalli juna suka ce, "Dama sai da muka yi gulmarki a jirgi." Nan fa kowa ya gigice, su ta Hantsi sun hau jirgi a zo a gansu aka yanyame su a gidan wai ga baƙin jirgi a sha kallo, ana ta washe baki ana kallon su. Su Kadada kamar sababbin amare akan kawai sun hau jirgi. Sai da aka nutsu su Kadada aka buɗe tsaraba, kowanne waje garin kwaki gwangwani ɗaya da yankan sabulu ɗaya da ƙullun omo. Dangin su ƙauyen sai da aka aika gida-gida tsarabar Lagos. Tanoma aka sa wuƙa aka yanko mata sabulu da ɗan tsayinsa aka haɗa mata har da takalmi flat na roba suka tafi da kansu da daddare za a kai mata. Suna shiga Tanoma ta shararo ashar ta ce, "Yayi mutanena, a a a wannan kyau haka?" Suka hau tafawa, duk magana sai an ɗuro ashar. Tanoma ta ce, "Kun yi kyau, ina kuka baro min mutuniyar Fara?" Su Kadada suka ce, "Ke Fara mai farar aniya, Fara an ci gaba, je ki ga Fara yanzu, ai yanzu take Fara ba da ba." Tanoma aka riƙe baki da cikinta a gaba ta ce, "Ya soyayya da ɗan birni?" Kadada ta ce, "Tana can tana cin ubanta, tana ta soyuwa har ta yi rumus. Ai mutuniyar taki an ji daɗin namiji, mayyar kullum tana can wajensa wai kula take da shi, ga kuɗi, duk son kuɗin Fara haka take fal-fal da kuɗi." Ta Hantsi ta gwada tana shafe tafin hannunta. Kadada ta ce, "Za mu tafi ban faɗa miki ba, na yi ƙaton goshi, goshina ya girma ya yo ƙwal gaba, na samo abokin Jawad." Tanoma ta ce, "Kadada musulmi ne fa." Kadada ta ce, "Eh, ai kuwa su Tashuka ba za su yarda ba, kin sani kar ki ɗauko ɓacin rai." Tab, wa ya isa da ni? Sai in ba na son sa, har iyayena sai na bijire musu, za ku gani kuma. Yo ni wa nake tsoro? Ai sai dai ku ji kalmar shahada a ƙatuwar sifika ta masallacin garin nan. Ba zan musulunta a gidan Ummiya ba, a ƙauyen nan zan musulunta ranar Juma'a. Sai an sa min sifika a baki kowa ya ji a garin nan sannan na zaɓi suna Fatima. Daga ranar na koma Fatima Bintu Shuga.
Kowa daga ranar idan bai kira ni da Binta Sugar ba a garin nan sai ya gane kurensa. Ke kin sani kaf garin nan Musulmai sun fi yawa, mu dama ba mu da yawa. Tashi mu tafi ta hantsi mai sunan lokacin sallar walaha. Tanuma ta ce, "Au, har sallar walaha kin sani?" Kadada ta ce, "Ai muna ji Musulmai suna faɗan komai muna gani, dole na riƙe su. Kwana ɗaya zan ce ya watsa ƙauye Kadada ta kusa musulunta." Musulmai a ƙauye ana sallah bayan an idar liman har da cewa wannan yarinyar Kadada da take ƙaunar Musulunci Allah ya karkato da hankalinta, Allah ya shirye ta ta karɓi kalmar shahada. Da ma liman ya san Kadada ta sha ɗura masa ashariya ta fi a ƙirga, har gidansa take zuwa ta zazzage shi ta fito musamman lokacin azumin Ramadan wai ya hana su bacci da sallar dare. Sai ta je har gida ta yi sallama da shi ta kutuntuma masa ashariya ta tafi. Haka Ladan ma har tare masa hanya take yi ta antaya masa zagi. Su kuma limaman ƙauye ga shiga shara ba shanu har sai an zage ko cuta wani yake a ƙauyen su Kadada sai sun kira sunan mai cutar wane wane Allah ya ba shi lafiya. Ko haihuwa aka yi sai liman ya yi wa jariri addu'a a sifika. Haka za a yi ta jero masa matsala a gari ana musu addu'a. Ɓarawo idan aka ji an shiga gidan wani sai kowa ya ji a masallaci ana addu'a ko kuma sai cikin dare kowa na bacci ƙarfe 2 su zo su kunna karatun Ƙur'ani. Wani idan ya farka shi da bacci shi kenan. A kan haka Kadada take tawaye kafin Kadada ta koma wajen Ummiya. Har Binta Sugar ya yaɗa gari duk Musulmai ina Binta Sugar. Bayan kwanaki Faruk ya kira Kadada a waya har da gaida shi, ina yini? Ya ce lafiya alhamdulillah. Yana dariya. Kadada ta ce ba fa na son rashin mutunci za mu ɓata mene na wani dariya. Na daina gaishe ka. Ya ce sorry to afuwan. Kadada ta ce kai ice ko ba ka kule-kulen mata, na ga kamar idonka a tangare yake, anya kuwa ba ka da eye? Faruk ya ce ina da ke ni na isa ba ruwana ne. Yauwa yanzu a ina muka kwana da aure ka zo ko da aurere? Ya ce ni na isa na zo da wasa? Kadada ta ce to na kusa komawa Binta Sugar. Nan gaba idan na gama shawara da zuciyata zan musulunta. Kai za ka zo ƙauye ka karɓi sifika ka musuluntar da ni. Kuma duk randa ka shirya aure musuluntata sadakin aurenka. Tunda na ji Fara tana ta karanto ko ƙissar musulunci ko hadisi ko meye to da su zan yi koyi abin da ya burge ni na ga kuma ɗan kaza-kazan da zai ce aure bai ɗauru ba. Faruk ya ji abu kamar a mafarki, shi har ga Allah bai gama tantancewa zai auri Kadada ba. Yarinya tsagera ta je wata rana ta zagi uwarsa. Ga shi tsoronta yake ji kar ta je ta hana shi sukuni. Bayan sun gama waya ya kira Jawad ya faɗa masa. Jawad ya dinga dariya ya ce ka shirya jihadi wallahi lada babba Faruk albarkacin Musulunci ni gaskiya ina jin ta a raina amma ba can ba. Ta zo dai ta yi ta zama. Jawad ya ce wallahi a ƙa'ida gobe za mu je mutum zai musulunta a yi gaggawa saboda mutuwa rayuwa ba tabbas. Ba za ta mutu ba insha Allah kar ka kawo mana zancen mutuwa ana zaune ƙalau. Ai ta ce sai ta gama shawara. Ya kashe wayarsa. Faruk ya ce daga wasa yaushe na ce zan aure ta ni gaskiya auren dole za a yi min. Wasa-wasa Jawad ya kai wata guda da yin accident. Ina masa abubuwa da dama kullum ciwo ba sauƙi kuma sai ya je ofis ya dawo gida yake narkewa.
Idan na daina zuwa taya shi kwana, sai ya tsiri zuwa asibiti, kullum ya ce ya tafi asibiti, wai a can ya yi bugun cikinsa ai ya dinga ciwo, wai jini ne ya daskare a cikinsa. In ji ƙaryar Jawad fa. Mun yi mugun sabawa da juna saboda yawan mu'amala tare, ko ni yanzu bana son na kwana ba da shi a gefena ba. Duk da ba abin da yake haɗa mu, amma daɗin hakan nake ji. Ga yaran gaba ɗaya mun shaƙu. Hafiz ana ta masa shirye-shiryen tafiya Turai, shi da Ahmad za a haɗa kawai, duk da Hafiz ya riga Ahmad gamawa, sai ya ce ya jira Ahmad sai su tafi tare. Ni kuwa batun karatu har an siya min fom. 'Yan yara duk mun saba da juna. Tun da na zo gidansa watana 3 kenan bai taɓa barina na fita ba ko bakin gate, tun da na bi su Kadada sau ɗaya ya dinga masifa. Ko na ce ya bar ni na je ko shopping ne shi ba zai yarda ba, sai dai na rubuta a bayar a siyo. Maƙwabta sun zo min sau nawa ya ƙi bari na je, har sun daina zuwa. Yau yara kaf 'yan manyan ya ce Hafiz ya tattara su ya kai su yawo, amma ni ban da ni. Shiryawa na yi har da yin shigar Musulunci ko zai bar ni. Na sa hijab ya yi masu kyau har ƙasa mai hannu. Na sa niƙaf, sannan na je part ɗinsa na iske yana ta rubuce-rubucensa, yana shigarwa yana fitarwa yana ta lissafi. Saboda ina so a bar ni na ce, "Ɗan kasuwa, ɗan kasuwa, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya sa baƙin cikin nan ya warke. Allah ya sa bugun cikin nan ya warke." Sai lokacin ya kalle ni, tun da ya ga haka ya san ma dalili. Bayansa zai sosa na ce, "Tsaya na sosa ma," har da cewa yi sauri ƙaiƙayi. Dariya na yi na sosa masa, na sarƙafo hannayena biyu ta wuya na kwanta a bayansa, duk da ba mu taɓa haka ba sai yau. Na ce, "Na je don Allah?" Murmushi ya yi ya ce, "Ki dinga ƙaunar Allah dai, ni na san ba banza ba, ku je tun da kin yi shigar Musulunci, haka ake so ki dinga fahimtar Allah, kullum ana ɗora ki a hanya ba kya ganewa, jiya ko gaishe ni ba ki yi ba." Saboda murna na jijjiga wuyansa da ƙarfi, gefe ya turar da ni, "Ki je saura ki je ki ta yaƙe baki kina Hafiz Hafiz, har da gwada yaƙe bakin da haƙora kina washe baki a gaban ƙannen miji. Dama ina ciki da ke, na ji sanda Ahmad ya tsokane ki kin iya girki anty, har da dariya ke ga gwana ta gwanaye mai tuwo ba gari. Je ki don Allah kafin ki sa na fasa barinki, kina abu kamar zamanin Fir'auna. Kika zo raino ko na ɗauko wa kaina raino." Tafiya na yi ina dariya, ni dai tunda an bar ni shi kenan. Na bi su Hafiz muka ware. Ko minti 30 ba mu yi ba ya dinga sambaɗo min kira, na ƙi ɗagawa ya koma kiran Hafiz. Ya san mitar Jawad, ya ɗaga ya ce, "Kai wannan daɗewar fa, kwana kuke so ku yi ne?" Hafiz ya ce, "Haba yaya, yanzu fa ko 30 minutes ba mu yi ba. Ni kake wa musu, ka raina ni ko? To a fasa ku dawo gida." Hafiz ya ce to, ya kashe wayar. Na ce, "Don Allah rabu da shi." Muka ci gaba da harkokinmu, duk mun ga kiransa muka ƙi ɗagawa, ya gama ƙulewa sai wurin 11 na dare muka koma gida. Ai a compound na gan shi a zaune a wata kujera, na ce kar kowa ya yi magana. Ina fitowa na fito da takalmina a hannu, ya buɗe baki zai yi magana, na ce, "Ka gode wa Allah da muka dawo gida a raye." Jawad sai ya yi slow ya ce, "Lafiya?" Na ce, "Ai ɗazu mota ta yi filla-filla da naman, da yanzu mota ta yi filla-filla da naman mu. Motar ma sai da muka tsaya gyara, yaran nan ma Take away muka musu, kar a bar su haka, yaro ba zai ji daɗi ba. Sai masifa ta koma kan Hafiz. Zan ƙwace motata, zan hana ka driving, ba ka da hankali za ka kashe min ƙanne. Hafiz yana ta dariya a ransa ya ce wuce ciki. Na ba wa yara nasu na ce masa mu je, ina cewa ai Hafiz yau mun ga basirarsa, shi ya goce abin bai faru ba. Sai da muka shiga ciki ya ce anya ba ƙarya kike ba? Na yi dariya na ce uhum. Kawai na cire hijab ɗina da niƙab na kwanta a saman bed na ce ga naka take away ɗin, yau ba zan iya girki ba, dama ni na ce ki dafa min abinci ko kin ji bakina na ce wance yi min girki? Me yasa yanzu ka koyo faɗa ne da mita? Ke kika koya min, kullum na ɗauko wa kaina raino. Sai da ya ci abincin da muka siyo ya je ya yi wanka tare da shirin bacci ya ce wankan fa? Na ce ɗazu fa na yi da magariba. Sai ka ce agwagwa, ina laifi kullum in yi sau biyu, wata rana sau uku ma. Ba za ki kwana a ɗakina ba. Na ce fita nono fari, na miƙe zan yi gaba. Ya ce ni kike cewa ta fi nono fari? Ƙal ma kuwa na faɗa na fice, har da cewa iye, ai ba laifin gulob ba ne batir ne. Ni na ja wa kaina. Ya miƙe ya sa wa ƙofarsa key ya yi kwanciyarsa ya kasa bacci. Sai ya ji ya dawo gwauro. Ya ce kai, ya na ji kamar lokacin ina gwauro. Tsaki ya ja ya ce dole ma na yi bacci na. Ya kasa bacci ya tashi ya yi nafilar tsakar dare har sai 2 sannan ya iya bacci. Ni ma ɓangarena haka don akwai gajiya a jikina ne ba zan iya bacci ba. Minat na je na ɗauko muka yi kwanciyarmu. Ummiya kuwa sanda na kira ta sai ta ce Asif ya zo ya kawo musu kayan abinci, ki masa godiya. Na ce to. Sai ta ce turo min lambar ɗinsa saboda ya karɓi tawa kar ya kira ni na ce waye, ai ba daɗi. Na ce to. Nan take na tura wa Ummiya. Tana ganin lambar ta kira Asif ta ce ka kawo kaya ko ka shigo mu gaisa? Ya ce wallahi lokacin sauri nake yi, yi haƙuri. Ummiya ta ce don Allah ina son ganin ka a satin nan. Ya ce to zan zo gobe in sha Allahu. Tun da ya ji ana neman sa ai ya san da dalili babba. Washe gari da wuri ya sauka a Kano zuwa gidan Ummiya. Har falo ya shiga lokacin Dadi yana wajen aiki. Bayan sun gaisa take masa godiya. Ta ce dama tambayar ka zan yi, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, ka dubi girman Allah ka faɗa min wanne dalili ya sa aka auri Najila. Asif ya ji wannan magiyar ga an haɗa shi da Allah, in dai mai imani ne shi ya isa ya kasa faɗar gaskiya. Nan ya kwashe labarin komai ya faɗa wa Ummiya. Ƙarshe sai ya ce amma wallahi da 'yan aiki da komai ba abin da ta nema ta rasa, kuma ita da mijinta sun fahimci juna yanzu, Allah ne ya yi silar haɗuwarsu haka. Ummiya a ranta sam ba ta yarda ba, ta ji haushin 'yarta da ta iya zuga mata ƙarya. Ramin ƙarya ai ƙurarre ne, za ta gane kurenta daga yanzu sai ta daina son kuɗin masifa. Ummiya ta ce na rasa wannan son kuɗi na Najila, amma rabu da ita kawai zan yi maganinta. Asif ya ce don Allah ki yi haƙuri ki bar ta, yanzu zaman aure suke yi na gaske. Ummiya ta ce ka bar ni da 'yata ba ruwanka, duk ba ku ne kuka ja ba, idan ƙannenku ne za ku bari su yi aure haka? Yara 10 duk a wuyanta? Ni na yi bautar auren wahala Allah ya fidda ni, saboda haka ni 'yata ba za ta yi ba. Asif ya ce kowa da ƙaddararsa. Umma bai san Ummiya ta iya ashar ba sai yau ta shararo masa ita ta ce rufe min baki. Asif a ransa ya ce jini baya ƙarya, ba za ka ci ubanka ba. Za ka ci ubanka. Jawad saura kai.
Ummiya ta ce, "Jika, alhamdulillah."